'Yan uwa, ɗan ƙaramin almajirinku ne, baban Nana Hanifa daga ƙasar Cote d'Ivoire, na ƙara dawo muku. Kamar yadda 'yan uwa sun kai mini tambaya, sun ga tsumukan nama inda ainihin wance na, to lallai tsumukan nama ga layar da ake da su nan. Wannan hatimi da kun ga na turo shi, za ka rubuta shi kamar haka. Za ka sa suna a ciki. Eh, sunan wanda zai mallaka a sama, sunan wanda za a mallaka a ƙasa. 'Yan uwa, ku tsaya ku saurara saboda tambayoyi 'yan uwa. Wanda zai mallaka sunansa a sama, wanda za a mallaka sunansa a ƙasa. Duka hatiman duka haka aka yi su. Eh, idan ka rubuta wannan hatimi, za ka yi laya guda biyu ne. Laya guda biyu, za ka samu tsumakan nama guda biyu. Sai ka yi laya, sai ka ɗan a tsumakan nama, sai ka ɗan yanka, sai ka tura laya a cikin tsumakan nama. Eh, idan ka tura tsumakan laya, idan mace ce ta kawo maka aiki ta son ta mallaki mijinta, to za ka yi wannan laya, za a ba kare, a kaɗa maka kare naman namiji ci. Idan mace ce, idan namiji ne ya kawo maka mallakan mace, to ana kaɗa maka kariya mace nama, 'yan uwa, ta ci. Eh, da fatan kun fuskanta 'yan uwa. Lalle wannan aiki haka aka yin sa. Wannan aiki mujarrabi ne. Shine na turo sa gabaki ɗaya da yadda ake yi dukkanin gaba ɗaya 'yan uwa, ga suna insha Allah. Wannan mallaka ce da muka aiki da ta kowane lokaci 'yan uwa. A jiya an yi ta. Kai kowane lokaci wannan mallaka ce ita ce muke yi. Ba za mu tura abin da muka tabbatar ba haka ba ne. Kuma muna alfahari da manyan manyan malaman da a cikin wannan gida. Kuma idan kun ga mun tura abin da ba haka ba, 'yan uwa, ku fito ku faɗa mana, kaga sai mu fahimta. 'Yan uwa, saboda kun san shi an ce matambayi baya ɓata. Muna godiya sosai.